Sanarwa ce wannan ta fito yanzu yanzu muka same ta, muka ga ya kamata mu sakarwa da masoyanmu wayanda suke bin mu wannan gagarumin abu da zai faru a ƙasar Burkina Faso. Wannan taro ne da za a yi wato ranar 20 ga watan April shekara 2025. Wannan taro ne da za a yi domin a karrama jangwazon nan da kuka fi sani da Ibrahim Traore a irin tsallake rijiya da a baya da yi da irin jajircewa, wanda ƙungiyar AES ce ta ɗauki wannan nauyi, za ta karrama shi, za ta nuna wa duniya cewa irin abubuwan da ya yi jarumta ne. Wannan ya biyo bayan irin ƙoƙarin da Ibrahim Traore ya yi daga irin Turawan Yamma, inda har yanzu ya yi fice suka rasa yadda za su yi da shi. Shine AES ɗin suka ga to ai wannan ba ƙaramin abu bane, ya kamata su karrama shi, su nuna wa duniya cewa su nasu ne kuma jajirtacce ne. Wannan abu za a yi shi ne a ranar 30 wato Afrilu shekara ta 2025. So mai saurare, me ra'ayinka akan wannan abu da za a yi? Rubuta mana a comment section. In baka manta ba, AES ta kafu ne a lokacin tun da aka ƙwace mulki daga hannun farar hula, wato ya kama soji, inda suka ci gaba da yin mulkin su a yadda doka ta kama, wato Burkina Faso da Niger da kuma ƙasar. To haka dai wannan abu za a yi shi ne ranar 30 da 30 ga wata. To menene ra'ayinka akan wannan labari da muke bayarwa? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai bada citta akan wannan abu da ake ta tattaunawa a kai. Kai mana fartaje wannan bidiyon da muka yi domin masoyan AES da kuma masoyan Nijar da kuma masoyan Burkina Faso da kuma Mali duk su ga wannan abubuwan da yake faruwa na ci gaba da ake ta samu a ƙasashen AES. Mana fartaje ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda ba ma zato. Sannan kuma like ɗinka shine zai ba mu ƙwarin gwiwar mu ci gaba da irin waɗannan labaran da muke kawo muku domin ku nishaɗantu. Shine MDTV Hausa ita ce take kawo muku waɗannan labarai domin ku nishaɗantu ko kuma wa'azantu. MDTV ta ku